Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafin da wata kusan wallafar Zulai Sabitu. Da yamma mama ta samu Abdullah ta ce, "Ina so Rukayya ta dawo ɗaki na da zama, domin wannan mai sunan mayin matar taka ban yarda da ita ba. Ba zan iya zama na zuba ido yarinyar nan tana can ɓangaren ku cikin dare ta lashe kwarwar abin da yake cikin Rukayya ba." Tsayawa yayi shiru domin kamar dodon kunnensa bai jiyo masa daidai ba. Sai ya ce, "Mama, duk yanda kika ce haka za a yi, amma fa ni ban fahimci zancen ki na ƙarshe ba." Da kuwa ta yi masa ta ce, "Ja'iri, so kake sai na fito fili na ce da kai matarka tana da ciki?" Miƙewa tsaye ya ce, "Mama, ciki kuma?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Ciki mana." Tashi yayi ya bar mata wajen ya nufi ɗakin Sumayya, sai sauri yake yi kamar wanda zai tashi sama. Yana zuwa ya ce, "Babe, kin ji abin da ya faru?" Girgiza kai na ce, "Lafiya kuwa? Wannan Ruƙayyan wai ciki gare ta." Sai na gyaɗa masa kai duk da abin ya bani mamaki na ce, "To sai mai idan tana da ciki, ba cikin ka ba ne?" Wani irin kallo ya watso min ya ce, "Baki ji abin da na ce ba amma ko?" Na gyara zamana na ce, "Sarai na ji abin da ka ce, amma kar ka manta muddin ka buɗe baki ka ce ba cikin ka ba ne a halin yanzu babu wanda zai yarda da kai. Gara kawai ku ɗauki haƙuri ka ja bakinka ka yi shiru sai ta haihu kawai, idan aka yi gwajin jini shine zai tabbatar ba ɗanka ba ne sai ka sake ta." Zama yayi ya dafe goshinsa ya ce, "Na shiga uku na lalace." Girgiza kai na yi tare da dafa kafaɗarsa na ce, "Ka yi haƙuri ka ji, komai lokaci ne, wata rana sai labari." Share ƙwalar ta zubo masa yayi kafin ya ɗauro alwala ya nufi masallaci. Bayan wata 3 ina zaune a ofis Mustapha ya shigo, wanda yanzu wata 6 tsab da tafiyar Rumaisa duk yayi duhu ya rame. Ya zauna akan kujerar da ke kallon tawa na ce, "Wai kai baka jin tausayin kanka ne? Dan Allah ka cire wannan damuwar taka, domin ita wadda kake yi domin ita bata ma san kana yi ba, domin tana can tana rayuwarta, kai ga ka a nan ka tsayar da taka saboda tunaninta." Dafe goshinsa ya ce, "Ina tsoron ko wani abu ne ya same ta." Girgiza kai na ce, "Ka san da 'yan magana kan ce lafiya ita ke ɓoyo, idan da wani abu ya same ta da yanzu mun sani, saboda ka san sarai su waje ba kamar nan ba ne, da yanzu sun neme mu idan wani abu ne ya faru da ita." Gyaɗa kai yayi alamar ya gamsu da bayanin da na yi masa, na kuma cewa, "Wallahi ka daina yaudarar kanka ka yi aure ko ka samu kwanciyar hankali." Shiru yayi sai can ya ce, "Ina son yi miki wata magana, ina jin kunya." Dan murmushi na yi na ce, "Kar ka damu, ka faɗa min ko menene." Kamar ba zai yi magana ba sai ya ce, "Ina son Surayya." Shiru ne ya ratsa ofis ɗin bayan ya yi wannan magana kamar ruwa ya cinye. Sai da ƙyar na buɗe bakina na ce, "Idan na hana ka abin da zuciyarka take so saboda ‘yar uwata, hakika ban kyauta maka ba. Duba da tun farko wannan aure kai ne kake ɗawainiya da ita. Idan soyayyarka da Surayya alkhairi ce, Allah ya tabbatar da shi. Allah ya kai mu babbar rana mu sha biki." Da Amin ya amsa kafin ya tashi ya bar ofis ɗin. Ɗan tagumi na yi cike da tausayin Mustapha, na rufe ido na rayuwar mu ta baya tana dawo min. Tun muna ƙanana mahaifinmu ya rasu, a lokacin har Anti Maryam ta yi aure, sai ya zamana daga mu sai Ummi. Bayan ta gama ta kaba, dangin Abbi suka so su ɗauke mu, amma sai ta ƙi akan cewa ba za a raba mata kan 'ya'yanta ba. Wannan ne ya hura wutar ƙiyayya a tsakanin su da mu. Kasancewar muna gidan haya ne, kuma dama a lokacin tana aiki a wani shagon wankin kai kuma tana ɗinkin zanin gado tana siyarwa, sai ta ci gaba da ɗaukar nauyin rayuwar mu har da haya take samu ta biya, kuma bakin ƙoƙari Maryam tana turo mata da ɗan abin da ba a rasa ba, duk da dai ba wani abin yi gare ta ba ita ma. Sai dai dangin mahaifinmu tunda suka tafi ba su ƙara waiwayar rayuwarmu da wani abu ba. Sai dai lokaci zuwa lokaci sukan zo ganin mu don a cewar su tarbiyyar mace ba tarbiyyar mace ba ce, kar ta lalata mu, a tambaye su haƙƙin ɗan uwansu a lahira. Ita kan bata ce musu komai, sai dai kuma faɗi tashinta bai wuce ta ga mun yi karatu ba. Wannan ne yasa ba mu gaza ba. Kullum babban burinmu bai wuce mu saka ta a farin ciki ba. A cikin haka ne har muka gama makarantar gaba da sakandare, muka samu scholarship ni da Rumaisa, sai dai kuma kasancewar na fita ƙoƙari ni sai na samu tawa ba a Afirka ba. Ita kuwa Afirka ta samu. Haka muka shirya tafiya muka bar Ummi muna ta kuka. Akwai wani makocinmu da shi ma ya riƙa ƙarfafa mana gwiwa. Ko wannan karan ma shine ya rarrashe mu akan mu tafi ko don mu inganta rayuwarmu. Mun sha kuka sosai. Don wannan ne karo na farko da muka rabu da juna. Rumaisa ta tafi ƙasar Morocco, ni kuwa na tafi ƙasar Madrid, inda a can ne na haɗu da Surayya. Sosai na dage da yin karatuna da wasu ƙananun ayyuka. A shekara 5 ɗin da na yi a Ƙasar na haɗa kuɗi sosai wanda na riƙa turawa mutumin nan har ya gina mana gidan da Ummi ke ciki a halin yanzu. A haka kuma na samu aiki a wani babban kamfani da ke ƙasar, suka riƙa biya na albashi mai tsoka. Bayan mun dawo gida, tuntuni na zuba kuɗin da na samu aka fara aikin gina wani kamfani. Ganin haka sai Rumaisa ta buƙaci na bata aron kuɗi za ta buɗe shagon sayar da kaya. Ban yi wani tunani ba, na ɗauki kuɗi na na bata. Kafin a gama ginin kamfanin, tuni na fara zuwa aiki wani kamfani inda da wannan albashin na samu na siya mota kuma nake ɗan abin da ba a rasa ba a gida. A lokacin da na tafi ƙasar Madrid ina da shekara 16, ko da muka dawo gida muna da shekaru 22. A ranar da muka cika shekara 23, a ranar kuma aka buɗe min kamfani na. Ganin ƙarancin shekaru na, sai kawai dangin mahaifinmu suka yi amanna akan cewa ai kasuwanci ne muka je yi ƙasar Turai. Tun bayan dawowar mu ne Rumaisa ta fara soyayya da Mustapha. Wata rana ina zaune ta shigo ɗaki na ta ce, "Wai ke amma kullum kina aiki ko?" Gyaɗa mata kai na yi na ce, "Idan ban yi aiki ba me zan yi, Rumi?" Zama ta yi a bakin gado ta ce, "Yau dai ki ajiye wannan aikin naki ki raka ni unguwa." Ban yi gardama ba, don duk lokacin da za ta ce na yi mata rakiya nakan ce ina da aiki. Amma yau kasancewar Asabar ce, gobe kuma babu zuwa ofis, sai kawai na ce shikenan, da wani lokaci za mu tafi? Sai bayan la'asar za mu je. Daga nan ta fice zuwa ɗakinta. Bayan na gama sallah na shirya cikin doguwar rigar atamfa, na saka mayafi na. Ta shigo ta kalle ni ta ce, "Wannan kwalliya taki Sumayya irin ta tsofaffi ce fa, wannan katotan mayafin da kika saka." Ban ce da ita komai ba, sai kawai marmashin da na yi mata. Haka muka fito don tafiya. Wannan karan kan babu abin da Umma ta ce akan fitar Rumaisa don muna tare. A wannan rana ne muka haɗu da Mustapha, don kullum sai dai na ji muryarsa ko sunansa a cikin waya. Tare suka zo da Abdallah, wanda daga wannan lokaci ne soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakanina da shi, wanda har na fahimci ba shi da aikin yi, na kira da a bashi aiki a kamfanina. Ganin dai soyayyar mu na tafiya yanda ya kamata, sai kawai muka yanke shawarar yin aure, saboda mun fahimci juna a lokacin. Ganin ba shi da gida da za mu zauna, sai na sayi wannan gidan da muke ciki a yanzu, na bashi iya makullin gidan. Haka aka fara maganar auren mu ba tare da bata lokaci ba, kuma aka haɗa har da na Rumaisa da Mustapha, wanda tun bayan auren su Rumaisa take yin abin da ta ga dama. Ajiyar zuciya na sauke, ina tunanin in dai auren su da Surayya zai saka shi farin ciki, zan kasance mai taya shi murna. Waya ta ce ta fito da ni daga duniyar tunanin da nake ciki. Ganin bakuwar namba ce na ɗaga tare da yin sallama. Sai na ji muryar Rumaisa na cewa, "Kina ina ne ke kam? Zan yi miki bayani daga baya, amma yanzu ina buƙatar kuɗi dan zan dawo gida." Gyaɗa kai na yi don jin muryarta tana rawa, na ce, "Zan miki transfer yanzu, amma ki gaggauta dawowa gida don Ummi ta ce a sanar da ke tana jiran ki." "To na ji, turo min da kuɗin ke dai yanzu." Gyaɗa kai na kuma yi, na kashe wayar, na tura mata kamar yadda ta buƙata. Sai dai transfer ɗin tana gama yi ta kuma kashe wayarta. Na kira ta amma sai aka ce min wayar a kashe take. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Mustapha da Surayya suka daidaita kansu har aka fara maganar auren su. A wani lokacin ina gida Surayya ta same ni, bayan mun gaisa ta ce, "Sumayya, na amince da maganar auren Mustapha, amma idan na tsaya ne kaɗai sai na riƙa ganin kamar ban kyauta miki ba, duba da cewa ‘yar uwarki ce matarsa." Hannunta guda biyu na kama na haɗe su waje ɗaya na ce, "Da ke da Rumaisa duka ɗaya kuke a wajena, sannan wannan aure idan Allah ya riga da ya kaddara shi, ni ban isa na hana yin sa ba. Sai dai ina roƙonki kar kishi ya sa ki cutar da Aisha, domin ita ɗin bata ji ba bata gani ba." Gyaɗa kai ta yi ta ce, "Na yi miki alƙawarin babu abin da zai faru." A haka aka yi bikin su, suna zaune cikin farin ciki. Aisha tana samun kulawa a wajen Surayya, wadda ko Rumaisa bata taɓa yi mata irin ta ba. Jida kam tana gidanta tun bayan sati ɗaya da bikinta ta yi bankwana da farin ciki. Mijinta da ta aura babban ɗan giya ne. Kullum sai ya sha yayi tatil kafin ya shigo gidan ya same ta, ya raɗa mata shegen duka, ya ɗaɗɗaure ta a jikin gado, ya yi amfani da ita tamkar wata jaka. Babu abin da ya shafe shi. Idan zai fita daga gidan kuwa ta baya yake rufe ta yayi tafiyarsa, ba zai buɗe ta ba sai bayan ya dawo. Kusan kullum tashin hankalin da take fuskanta a wajensa daban ne. Kuka kam har ta yi ta gaji, domin har ta haƙura da kukan ma. Babu shakka ta yi nadamar abin da ta riƙa yi wa Sumayya, wanda kuma ba wani ba ne yake ingiza su sai mama. A kwana a tashi babu wuya har Rukayya ta shiga watan haihuwanta. Tun tana ɗari-ɗari akan Abdallah zai tona mata asiri, ya ce cikin da ke jikinta ba nasa ba ne, har ta zo ta saki jikinta akan cewa ya amince da cikin nasa ne, har take sanar da ƙawarta cewa shi da ya samu tsuntsu daga sama gasasshe, ta yaya zai ce ba cikinsa ba ne? Ai bai isa ya ce haka ba, kuma muddin ya tona min asiri kamar ya tona wa kansa ne. Dan na zama kadangaren bakin tulu, a bar na ɓata ruwa a taɓa ni kuma tulu ya fashe. Sosai ta samu fada a gurin mama, domin kula take yi da ita kamar wani kwai, haka take yi mata rashin kunya san ranta. Ita kuwa mama duk sai ta riƙa ganin kamar yanayi ne na masu ciki yake saka ta yin wasu abubuwan. Da misalin ƙarfe 10 na dare, Rukayya ta fara naƙuda. Mama ta rasa inda ta sanya kanta ta ji daɗi, ta ma rasa abin da za ta yi, sai ta haura sama ta Shiga buga ƙofa. Abdullahi ne ya taso ya buɗe ya ce, "Mama, lafiya dai? Menene ya faru?" "Rukayya ce za ta haihu, zo ka kai mu asibiti." "To, ga nan zuwa," ya faɗa kafin ya juya ya koma ɗakin Sumayya ya yi kwanciyarsa. Mama kuwa gajiya ta yi da jiransa, ta kuma dawowa ɗakin ta ce, "Abdallah, ka tashi mu tafi, kar ta haihu a gida." Da ƙyar ya tashi ya ce, "Babe, tashi mu tafi kin ji?" Girgiza masa kai na yi na ce, "Ku je, da safe zan taho." Haka nan ba dan son ransa ba ya taso ya bi mama suka tafi asibiti da Rukayya, wadda sai ihu take tana kuka. Suna isa aka ɗauke ta a gadon marasa lafiya aka shiga ita ɗakin haihuwa. Mama sai lokacin ne hankalinta ya kwanta. Ba ita ce ta haihu ba sai da aka kira sallar asubahi. Tuntuna Abdallah ya koma mota ya kwanciyarsa sai da aka gama sallah kafin ya dawo cikin asibitin. A lokacin da ya shigo ko mama bata san Rukayya ta haihu ba. Yana shigowa kuwa ta rufe shi da masifa ta ce, "Idan ban da rainin wayo, ta yaya za a ce matarka tana kwance a ɗakin haihuwa kai kuma a ce ka koma gida?" Girgiza kai yayi ce, "Ni fa ban je gida ba, ina cikin mota ina barci." Hannu ta shiga tafawa tana rafka salati kamar wadda aka yi wa mutuwa ta ce, "Lallai Abdallah ka isa, ka kai abin da ka kai, matar ka rai a hannun Allah, kai kuwa kana can kana barci, tsabar rashin mutunci ko? Yanzu idan da mai sunan mayu ce zaka iya kwanciya ka yi barci tana wannan hali?" Bai ce komai ba sai sosa gashin kansa da yayi. Ya san yau da Sumayya ce a halin da Rukayya take ciki ba zai iya yin barcin ba kamar yadda maman ta faɗa. "Sai ka wuce ka je gidansu ka ɗauko innarta." Juyawa ya bar asibitin ya ɗauki motarsa domin zuwa gidan su Rukayya. Abdullahi na barin asibitin likita ya fito ya shaidawa mama Rukayya ta sauka lafiya, an samu ɗa namiji. Mama kamar za ta yi hauka tsabar murna ta ɗauki wayarta ta kira nambar Sumayya ta ce, "Ki zo asibiti ki ga yau Allah ya azurta ni da jika, kuma ko babu komai yanzu dai kin fahimci ke ce juya." Murmushi na yi tuna abin da Abdullah ya yi niyyar yi na hana shi, sai kawai na ce, "Mama, gani nan zuwa." Na yi wanka na kira shi a waya na ce zan tafi asibiti. Ina gama fakin shi ma ya shigo asibitin, muka gaisa da maman Rukayya. Kafin ta shige ciki ya ce, "Yau kam kar ki kuskura ki hana ni yin abin da na yi niyya." Girgiza kaina ne na ce, "Malam, ka kwantar da hankalinka mana, ba fa zan hana ka yin abin da kai niyya ba." Ina gama magana muka shiga cikin asibitin, lokacin har an kai Rukayya ɗakin hoto. Muna shiga kuwa mama ta ce, "Abdallah, shigo maza, ƙara so ka ga Allah ya baka ɗa namiji. Dama ni na sani ba kai ne mai matsalar haihuwa ba." Ƙarasowa yayyab yaron da kallo, mama ta miƙa masa shi sai ya ce, "Ba zan taɓa abin da ba ɗana ba, sannan yanzu zan kira doctor domin ya yi mana gwajin jini don ya tabbatar muku da wannan yaron ba nawa ba ne." Baki mama ta buɗe ta ce, "Wallahi Abdallah ƙarya kake yi, wannan munafukar matar taka ce ta ƙulla munafurci ta tsara maka wannan maganganun. To wallahi tsaya ka ji, na faɗa maka wannan yaron halak malak naka ne ba na wani ba. Ke kuma munafuka," ta faɗa tana mai da kallonta kan Sumayya. Sai dai kafin ta yi magana Abdallah ya amshi yaron daga hannunta ya juya zai fita domin kai yaron wajen likita a yi musu gwajin DNA don ya tabbatar wa da mama cewa ba fa nasa ba ne, domin dai shi da Sumayya sun riga da sun san gaskiyar maganar. Mama ce kaɗai a cikin duhu. Rukayya ko tunda Abdullah ya fara magana hankalinta ya tashi, tana tsoron kar a je allura ta tono garma. Sai wani zara idanu take yi, alamar rashin gaskiya duk sun bayyana a tattare da ita. Don tuntuni ta fara gumi duk da sanyin esin da ke cikin ɗakin kuwa. Dukan abin da take yi akan idon mahaifiyarta don har ta fara zargin maganar Abdullah gaskiya ce. Muryar mama ce ta katse wa kowannen tunanin da yake yi ta ce, "Na rantse da Allah Abdullah, idan har ka kuskura ka kai wannan yaron domin a yi gwajin jinin nan na ƙarya, to ka nemi wata uwar ba ni ba, domin zan tsine maka albarka." Turus ya tsaya jin furucin mahaifiyarsa sai ya dawo cikin ɗakin ya miƙa mata yaron. Idanunsa sun kaɗa sun yi jawur ya juya ya fita. Bin bayansa na yi da sauri ina ihun kwala masa kira, sai dai kafin na ƙaraso harabar asibitin har ya shiga motarsa. Hannu na shiga ɗaga masa alamar ya tsaya amma bai bi ta kaina ba, ya figi motarsa a guje yana hawaye, idonsa sun rufe. Cikin ɗaki na dawo na ɗauki wayata na shiga kiran lambarsa amma network ya hana ta shiga. Hankalina ya yi mugun tashi, a take jikina ya fara karkarwa, ƙafafuna sun kasa ɗauka ta. Na zube a kan tiles ɗin asibitin ina hawayen takaici, hannuna na ci gaba da karkarwa, amma duk da haka ban daina kiran lambar Abdullah ba. Shi ko yana fitowa daga cikin asibitin tunani ne birjik a cikin ransa, yana ganin a wannan karan ba zai yi wa mama Sa'a biyayya ba akan buƙatar ta. Bai yi aune ba babbar mota ta yi sama da motarsa ya bugu a jikin wata bishiya, goshinsa ya fara zubar da jini. Da ƙyar aka ciro shi daga cikin motar aka saka shi a wata mota aka nufi asibiti da shi. Suna shiga aka karɓe shi emergency, likitoci sai gudu suke yi akan ƙoƙarin ceto rayuwarsa. Bayan an kawo ID card ɗinsa ne suka fahimci ko shi wane ne. Ɗakin da mama da Sarƙayya Yake ciki wani likita ya shiga ya yi musu bayani. Fashewa mama ta yi da kuka. Daidai lokacin da na shigo ɗakin na ce, "Lafiya mama, menene ya faru?" Da ƙyar ta iya bani amsar cewar Abdullah ne ya yi hatsari. Kaina ne ya fara juyawa, ƙafafuna suka fara ƙoƙarin kasa ɗauka ta. Sai da na yi saurin dafe ginin ɗakin kafin na buɗe idona. Da ƙyar na iya cewa, "Doctor, zan iya ganin sa?" Girgiza kai ya ce, "A'a Hajiya, ki yi haƙuri, likitoci na aiki a kansa." Fita na yi na bi bayansa, na je ƙofar ɗakin emergency ɗin na zaman dirshan a wajen. Daidai nan mama ta ƙaraso ita ma tana kuka, sai ga wani likita ya fito yana share gumi. Da sauri muka ƙarasa kusa da shi don jin abin da zai faɗa. "Ku ne ‘'yan uwan Abdallah?" Gyaɗa kai muka yi don babu bakin magana. Ya kuma cewa, "Wace ce Sumayya a cikin ku?" Hannu kaɗai na iya ɗaga masa alamar ni ce. Sai ya ce, "Biyo bayana, patient ɗin yana son magana da ke." Bin bayansa na yi har za mu shiga, sai mama ta ce, "Ni ma ina son ganin sa, ni ce mahaifiyarsa." Girgiza kai likitan yayi ya ce, "A yanayin da yake ciki babu wanda zai iya gani. Ita ma dan ya buƙaci ganin ta ne kafin a fara yi masa aikin shi yasa." Daga haka muka shige ciki bayan ya bani face mask da riga irin ta likitoci na saka. Ina shiga na hange shi a kwance akan gado, jikinsa jone da wasu na'urori. Hannu ya miƙo min alamar na zo gare shi. Hawaye na share kafin na ƙarasa inda yake, na riƙe hannunsa gamgam, sai ya fara magana da ƙyar. "Sumayya, ban taɓa ganin mutum mai karamci da sanin darajar aure irin ki ba. Duk da na kasance ba ni da komai, ni ba kowa ba ne, amma kin maida ni mutum. Daidai da rana ɗaya baki taɓa yi min gori akan wani abu da yake naki ba. Kin ci faɗa na, kin ci gorin da mahaifiyata ke yi miki a kullum ba tare da kin nuna ɓacin rai ko kin yi mata rashin kunya ba. Na so ki ci gaba da rayuwa don na ganki a cikin farin ciki. Amma ina da yaƙinin rashina da zaki shine matakin farko da zaki taka don zuwa ga farin cikin rayuwarki. Allah ya yi miki albarka, babe." Hawaye na tuntuni suka daɗe da ɓata fuskata. Sai nake ganin waɗannan maganganun nasa kamar wasiya ce yake yi min. Da ƙyar na iya cewa, "Kalbi, kar ka damu da dukkan abin da na yi maka, don ina son ka ne kuma zan ci gaba da yi maka so har ƙarshen numfashina. Ni dai fata na Allah ya tashi kafaɗarka." Yadda kai yayi ya ce, "Ki yi min alƙawarin za ki yi aure bayan babu ni." Ƙara sautin kuka na na yi, amma duk da haka sai da ya saka ni ɗaukar masa wannan alƙawari kafin ya ce, "Ina son ki, Sumayya." Daga nan kuma likitan da ya kawo ni ya fitar da ni. Na kira nambar wayar ummi na, na sanar da ita, ta ce ga ta nan zuwa. Kafin ka ce wani abu, su baba da Hisham da su Rumana har sun ƙaraso asibiti. Ita ma ummi sai gata. Zama ta yi a kusa da ni tana karanta min Alƙur'ani a kunne. Wannan ne ya saukar min da wata nutsuwa. Bana iya motsa koda yatsar hannuna, iya idanuna da kunne na kaɗai suke aiki. Ga wani sanyi da ke ratsa duk ilahirin jikina. Can sai ga likitan ya fito, fuskarsa cike da damuwa, ya ƙaraso kusa da mu ya fara magana. Tun farkon maganarsa har ƙarshe, iya abin da na riƙe bai wuce kullu nafsin za'iqatul maut ba. Allah ya yi masa rasuwa. Kamar wadda aka tsikara, haka na ji sanyin da nake ji ya koma zafi, sai dai kuma har wannan lokacin babu abin da na iya yi. Ina jin su suna maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma ni kam na kasa. A haka muka kwasa muka nufi gida, har lokacin babu abin da na iya yi. A ɗakina aka ajiye ni kafin baba ya yi wa gawar wanka, sai da aka gama shirya shi tsaf kafin ummi ta ja hannuna muka sauka ƙasa. Na je na yi zaman dirshan a gaban gawar, ban ma san abin da zan iya yi ba, har sai da ummi ta kuma kama hannuna ta ce, "Sumayya, kina son Abdullah ko?" Na gyaɗa mata kai, ta ce, "To ki gwada min soyayyar da kike yi masa ta hanyar yi masa addu'a, wadda ita kaɗai yake buƙata a halin yanzu." Kamar kuma maganganunta sun so samun abin da yake yi min ƙaiƙayi, sai kawai na buɗe bakina na shiga yi masa addu'a. Na shafe kusan mintuna 30 a haka kafin aka zo don ɗaukar gawarsa zuwa gidansa na gaskiya. Mama ce ta fashe da kuka tana kururuwa. Karon farko da na yi mata tsawa a rayuwata ta duniya na ce, "Kar ki kuskura, kamar yadda kika azabtar da shi a duniya, wannan kukan naki yasa a yi masa azaba a makwancinsa." Daga nan na tashi na haura ɗakina na zauna ina ƙara yi masa addu'o'i. Har aka je aka binne gawarsa kafin Jida ta zo gidan nan. Tun bayan dawowar mu daga asibiti Sarayya ke zaune tare da ni. Nan aka shiga zuwa yi mana gaisuwa. Ban yi kukan rashin Abdallah ba sai ranar sadakar sati. A ranar ne na tabbatar cewa lallai Abdallah ya tafi ya bar ni. Sai da na yi kuka na mai isata kafin kuma na share hawaye na. Na ci gaba da yi masa addu'a don ita kaɗai yake buƙata a halin yanzu. Bayan rasuwarsa da sati 2, Rumana ta fara laulayin cikin. Tashin hankali a wajen mama ba a cewa komai, sai kuma mutuwar Abdallah ta dawo mata sabuwa. Ga dai 'yarta da cikin shege na tsawon wata 4. Ni kan babu abin da nace da su sai addu'o'ina da na ci gaba.
Da yi. A kwana a tashi babu wuya a wajen Ubangiji har muka gama takaba. Bayan mun fita daga takaba ne kuma aka fara shirye-shiryen rabon gado domin sauke masa nauyi. Nan Mustapha ya kira lauyan Abdallah da kuma lauyana. Bayan mun zauna ne mama ta ce, "Amma dai duka gadon zai dawo hannun wannan yaron Ismail ne ko?" Baba ne ya girgiza kai ya ce, "A'a, ba haka ake yi ba, amma ki bari malam ya yi mana bayani yadda za mu fahimta. Malam, bismillah." Har malam zai fara jawabi sai na ce, "Baba, ku dakata, kafin malam ya yi bayani akwai wasu muhimman abubuwan da ya dace ku sani." Baba ya ce, "Muna jin ki, Sumayya." Nuni na yi musu da lauyoyi na guda biyu. Na ce, "Wannan lauya na ne, wannan kuma na Abdallah ne. Mustapha zai zama shaidar Abdallah saboda komai yana da masaniya a kai." Nan lauya na ya fara magana da cewa kamfanin da Abdallah yake aiki a ciki ba nasa ba ne, kuma ba shi da hannun jari a can. Kamfanin Hajiya Sumayya ne, wannan gidan da kuke ciki shi ma nata ne. Wata zabura mama ta yi ta ce, "Ban fahimci abin da kake faɗa ba." Ƙara maimaita mata yayi kafin lauyansa ya ce, a baya kuɗin akaunt ɗin Abdallah miliyan 2.5 ne. Wancan watan da ya wuce ya ci bashin miliyan 1.5 a akaunt ɗin kamfani, wanda kuma shi da hannunsa ya cire kuɗin ya mayar musu da kayansu. Sannan kuma ya ɗauki 500,000 ya canja mota da su, wadda motar ta ƙone a haɗarin da ya yi bayan an fitar da shi ta kama da wuta. A halin yanzu iya adadin abin da ya bari gado 500,000 ne, sai kuma kayansa na sakawa. Fashewa mama ta yi da kuka ta ce, "Wannan magana ba gaskiya ba ce, Sumayya, a ina kika saka min kuɗin ɗana?" Da sauri Mustapha ya amshe zancen ya ce, "Wannan magana gaskiya ce, dukkan abin da ya faɗa haka ne, ni ne shaida." Hisham ya share hawayensa ya ce, "Tabbas kafin ya rasu ya faɗa min waɗannan maganganun wanda ban gasgata su ba sai a yanzu. Allah ya ji kan Abdallah." Mama ko tsabar kunya har ta rasa inda za ta sanya kanta, sai lauya na ya ce, "Nan da sati ɗaya za ku tashi daga gidan nan kamar yadda marigayi ya saka hannu a yarjejeniyar cewa bayan ransa za ku tashi daga wannan gida." Sai malam ya yi bayanin yadda za a raba gadon 100,000 a tsakanin mata biyu da ɗansa. Mama ce ta fashe da kuka ta ƙaraso kusa da Sumayya ta zube akan ƙafafuwanta ta ce, "Sumayya, ki yi min rai, ki yafe min dukkan abin da na yi miki, amma dan Allah kar ki ce za ki kore mu a wannan gida domin ba mu da wajen zuwa." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.